Ba ƙarfi a gurinmu, ka bi mana haƙƙo.
Yan masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To mun gani dai wato yanda malam yake mana bayani, ko in ce yake mana fashin baki akan wato maudu'in namu, wanda ya kasance dama in ba manta ba shine bahasin da muka fara a satin da ya gabata, kuma alhamdulillahi yau ma malam ya dora mana. Sai dai wani ƙarin matashiya da zan yi shine kamar yadda malam ya yi mana wannan bayanai, wato kyawawan bayanai kuma da ishara kan mu waiwayi tarihi ko mu dubi tarihi. Lallai haka aka yi ma wato duka daulolin musulunci. Kwatankwacin abin da ya faru ga daula Usmaniya, to shi ma abin da ya faru a musulunci a cikin Andalus kenan. Haka aka bi su ɗaya bayan ɗaya, wato duka waɗanda suka yi mulki a lokacin da irin wannan hanyoyi na fasadi, wato hanyoyi wanda ya kasance aka rusa zukatan al'umma, wanda da ƙarshe suka yi amfani da abin da suka yi, wanda ya kasance musulunci sai dai ya zama labari ko ya zama tarihi a wannan ƙasa. To insha Allahu za mu koma zuwa ga malam, kuma za mu ji wato bayanin da zai kare mu da shi insha Allah. To Allah shiga wata malam, kuna mana bayani musamman akan al'amarin da ya shafi matasa.
Yawa, Malam Abbas, to wannan abubuwa ɗin da muke gani yanzu abubuwa ne masu ban tsoro wanda kuma dole dole kawai a ɗauki mataki kan waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am. Haka ne. Haka ne.
Sannan su matasa ɗin wanda kusan su ne hadafi na asali wanda ake ƙoƙarin a ga an lalata,
Haka ne. Na'am.
ya kamata su iya saurarawa su fahimci ina aka dosa.
Haka ne ƙwarai.
Saboda wasu abubuwa da yawa za ka ga saboda ƙarancin sanin me ya faru a tafiya da kuma abin da ke ma tafiya a cikin wannan addini ɗin da kuma wannan duniya ɗin ma, ko da fita daga area addini, to za ka ga abubuwan da ake amfani da su ta wannan ƙasa ɗin.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Musamman misali idan muka yi la'akari da irin abin da in muka fita daga wannan da'irar, abin da ya shafi ƙarfi da suke amfani da shi wurin ganin su rusa tafiyoyi na addini.
Haka.
A Iraq, Saddam Hussein da suka yi amfani da shi ya zo ne da wani irin salo wanda suka kafa shi da rashin imani da duk abin da yake ganin duk wani barazana, duk wani wanda abin wani mutumin da yake yunkuri na addini ko na abu, bari su jira mashi su ga bayan shi yadda za su iya tada mutane daga waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. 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 Haka.
Sun yi amfani da waɗannan irin wannan salo ɗin na sa tsoro a zukatan mutane a cikin Iraq.
Haka.
Da suka yi amfani da waɗannan abubuwa ɗin wanda za ka ga Saddam irin yadda ya yi abin nan fasadi
Haka ne. Fasadin da ya yi ba.
da ya yi, amma duk waɗannan abubuwan da ya fara sheƙar da jini, ya saci kuɗi, sun yi abin da suka gada, amma da suka fara sheƙar da jinin bayan Allah, to kuma komai sai ya kwance musu.
Sai kuma ya lalace ƙwarai.
Da suka tashi amfani da Saddam, sai ya fara kashe malaman addini. Ya dinga kisa wanda duk yadda mutum zai fito ya ƙalubalanci gwamnatin shi, to Saddam zai kashe shi.
Na'am. Saddam zai kashe tabbas.
Ba ma shi kaɗai ba, zai kama da zuri'ar shi, ko idan aka zo neman shi ba a same shi ba, za a kama zuri'ar su.
Zuri'a shi ƙwarai da gaske.
Abinda suka riƙa yi kenan, suna sheƙar da jinin bayan Allah.
Bayan Allah tabbas.
Amma amfanin da wato maudu'in magana, amfanin da Saddam ya yi wani iya aza wannan ƙarfin nashi shine ya yi amfani da wannan ƙarfin wurin tsorata abin nan mutane, musamman matasa da suke da yunƙurin juyi wancan lokacin,
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
musamman gidan Sadar da Hakim ɗin nan, sun dinga kisan su waɗannan mutanen domin fa su nuna wa mutane cewa to duk fa wanda zai yi sakamakon shi kenan,
Na'am. Haka ne. Ga abin da zai fuskanta ba.
ga abin da zai fuskanta. Amma ba su iya rusa gidan ba,
Na'am. Ƙwarai.
ba su iya rusa gidan ba. Ya ka akwai lokacin da a Najaf Saddam ya shigo, an shigo da daddare, an kama mata 150, aka zo aka sa su mota, aka tafi da su, aka tura su, aka sauka daga mota, aka gangara ta ce ta fada cikin ruwa. Mutuwar da matan da suka kenan. Saddam yana rashin imani wanda mutane, wanda hankali baya kamawa.
Hakan ƙwarai da gaske. Lallai mutum in ba wanda ya san irin wannan abubuwan, in an gaya mai ba zai taɓa yadda ba.
Ya riƙa kama mutum Akwai, na taɓa faɗin wannan, akwai tukunya, akwai wani injin na markaɗa mutum, haka ya kama ya riƙa yake sa mutum a markaɗe shi saboda kawai addini. Amma yanzu ina Saddam?
Ƙwarai da gaske. Sai labari.
Sai labari.
Ƙwarai.
Babu shi. To akwai abubuwa da yawa da suke amfani da su ta ɓangarora daban-daban.
Na'am.
To almuhimmin mu abin da ya fi damun mu shine abin da tafiyar mu ta harkar islamiyya a irin wannan yanayin da wannan iska ɗin da ke kaɗawa.
Yanayi ɗin.
Shi da cewa matasa su yi hankali kuma su tsaya su lura kan waɗannan abubuwa ɗin.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Sannan iyaye dole su samu 'ya'yansu ido.
Ƙwarai da gaske. Ai daman kamar yadda ya gabata kowa ya sani, daman shi matashi ba a barin shi haka nan.
A wurin shaka.
Saboda in aka ƙyale shi haka nan, dole ya kasance dama akwai wanda su iyaye da na gaba za su ringa saita shi.
Ƙwarai.
Saboda in ba a saita shi ba, to shi kuma fa abin da yake kallo daban ne.
Haka ne.
Irin wayannan misalsalan da kai, wayannan kyalkyale kyalkyalen da sauransu, shine yake gani a gabansa.
Na'am.
Saboda haka dole sosai an saita shi, an nuna mai ga abin da ya dace, wannan ƙarfin, wannan ji a jika, wannan ruhi din, wannan imanin da yake da shi, to ga inda za a yi amfani da shi.
Haka.
Ƙwarai da gaske.
Idan muka tafi, Malam Abbas, za mu ga cewa fahimtar 'yan uwa suna ɗinke shi ke kowane lokaci ke ƙona ma waɗannan mahukuntan da kuma kafircin duniya rai.
Na'am. Haka. Mm.
Ya ishe mu misali, wannan satin da aka gabatar da muzahara ta maulidi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Mm. Salamullahi alaiha.
Cincirin dan 'yan uwa maza da mata, yara da ƙanana, tsofaffi da masu jini a jika, wannan abun bai musu daɗi ba kuma ba zai musu daɗi ba.
Na'am. Na'am. Mm. Haka. Mm. Mm, ƙwarai da gaske. Dama ai abin da ba sa so.
To wannan ɗinkewar, ya ku 'yan uwa ku sani, wannan ɗinkewar su gan ku kuna tafiya bisa mizani ɗaya,
Mm. Mm.
kuna gabatar da magana ɗaya, to ita ce waɗannan mahukunta masu,
Na'am. Mhm. Kuma ita ce nasara.
kuma ita ce nasara.
Ƙwarai tabbas.
To bai kamata
Mm.
wannan tahowar ku da yin kalma ɗaya lokacin da kuke furta ta, ya kamata ta zama a cikin zukata haka take.
Mm. Haka take ƙwarai da gaske.
Wannan shi zai ba har kullum yana da kyau mutane su fahimci cewa, musamman matasa, ku fahimci cewa
Mm. Mm.
kada mutane su yi amfani ko su yi alfahari da yawa.
Mm. Mm. Na. Na.
Saboda kuwa kullum amfani ko kuma alfahari da yawa yana cikin abin da ke sabbaba ma tafiya matsala.
Mm. Mm. Lallai tabbas. Tabbas.
Amma idan ka fahimci cewa
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala
Wa ta'ala. Mhm.
shi kaɗai ne kawai, ba yawanku ba, to babban nasara kuka riƙe ga hannu.
Mm. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske lallai. Ai lallai 'yan uwa su shaida ne akan wannan, saboda lokuta da dama wato Malam Zakzaki Hafizahullah ya sha faɗin wannan magana.
To ina
Mm.
waɗannan mutanen za su sa kansu yayin da suke ganin ku kun zo ɗinke?
Mm.
Ba za su so ba.
Mm. Lallai.
To wannan ɗinke ke ba su.
Mm. Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Shi ya sanya a nan za mu ce jinjina da godiya ta musamman ga 'yan uwa
Mm. Mm.
waɗanda suka samu shiga birnin tarayya,
Na'am.
musamman ranar Laraba da Alhamis.
Mm.
Wannan shigar wanda ba a taɓa ganin irinta ba,
Na'am.
wanda da yawan mutane idan sun gani sai su ɗauka Zaria ne, saboda duk al'amuran da ke gudana a Zaria ko kuma tarukan 'yan uwa a garuruwa, to shi ne yanzu a cikin Abuja.
Na'am. Mhm. Na'am. To shi ne aka yi. Haka ne tabbas.
Ashe waɗannan mutanen, waɗannan azzaluman ko waɗannan mahukunta ba za su fahimta ba
Mm. Mm. Mm.
cewa sannu ba ta hana zuwa fa,
Mm. Ƙwarai da gaske.
sai dai a daɗe ba je ba.
Mm. Haka ne.
Kuma abin da muke gaya ma mutane dangane da wannan al'amarin shine cewa mutane su fahimta waɗannan mahukuntan da muke cewa azzalumai ne kuma ba mutanen arziki ba ne, abubuwan da ke faruwa a wannan iskan ya kamata mutane su fahimta.
Mm. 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 Haka. Mm. Na'am. Mm. Tabbas.
Sheƙar da jini.
Mm.
Za ka samu mutum, ka ga mutum ina hankalin shi yake, sai ka ji ya ce maka a gwamnatin baya ana tashin bama bamai, yanzu ba bama bamai ne ke tashi, yanzu bindigogi ne da adduna ke tashi.
Mm. Haka. Mm. Mm. Mm, ƙwarai.
Shi ne ake zuwa ana kai ma 'yan uwanmu musulmi Fulani hari.
Mm. Mm, ƙwarai da gaske. Ka duba 'yan kwanakin nan abubuwan da suka faru, malam.
Fulani kuma abun wani abun ban haushi da takaici, hatta mu mutanenmu sun kasa su iya rarrabewa, su ɗauka su san cewa makiya ne aka turo suna kai wannan harin.
Mm. Mm. Mm.
Har kullum abin da gidajen rediyon yamma suke faɗi shine rikici ne tsakanin makiyaya da Fulani.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Lallai abin da suke nunawa kenan a koda yaushe.
Tsakanin makiyaya da Fulani.
Mm.
Za a je a samu mutum a rigar shi ko a ina ne a kashe shi, a kashe shanun shi, a ƙona dukiyar shi. Mutum da ran shi da lafiyar shi za a banka mai wuta. Maƙiyanmu ne wannan ke wannan aikin.
Mm, ƙwarai da gaske.
Maƙiyanmu ne wannan ke wannan aikin. Amma saboda tsabar rashin kan gado na mutane, sai ka samu mutane suna amfani da waɗannan kalmomin saboda kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma su ne abin da suke amfani da shi, rikici tsakanin makiyaya da kaza.
Na'am. Mm.
Ina waɗancan mutanen da ke wannan kisan suka samu waɗannan makaman?
Mm. Lallai shine abin tambaya. Lallai shine abin tambaya.
Amma gwamnati ta yi shiru, ana kashe mutane ba ruwanta.
Mm. Ƙwarai.
Saboda tana yiwuwa akwai masu ba ma tana yiwuwa kat'an cikin gwamnati akwai masu amfanuwa da waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. Akwai masu hannu da shi tabbas. Tabbas lallai suna da hannu.
Za a zo waɗannan mutanen za a zo a sace 'yan mata ko a ɗauke 'yan makaranta, a kwashe su, a ɗauke su daga makarantar, a tafi da su, a yi operation awa huɗu huɗu a cikin jiha, amma babu ɗan sanda bale soja ko ƙwara guda
Mm. Mm. Babu jami'an tsaro. Mm. Kuma su jami'an jami'an tsaro masu fararen kaya ina suke lokacin da wannan abu ke faruwa?
da ya je ya iya shiga wannan abu. Ina suke? Amma sun iya zuwa su tarbi masu muzahara wanda ba su da makami kawai ƙwara guda, su je su kashe su.
Mm. Mm. Su je su kashe su, ƙwarai.
Ka rasa ina hankulan mutanenmu. Ya kamata mutanenmu na Najeriya su fahimci ina aka dosa.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Ana amfani da 'yan siyasa, ana amfani da wahabiyawa,
Mm. Mm.
su kuma suna amfani da ayoyin Allah subhanahu wataala da hadisai wurin ganin sun dankofar da wannan al'umma din yadda ba za ta iya yin tunani ba ta gano makircin da ake shimfiɗa mata.
Mm. Tala. Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Ta ga makircin da ake shimfiɗa mata ba. Haka ne.
Me yake faruwa? Ina malamanmu? Lokacin da muke cewa waɗannan mutanen azzalumai ne, ya kamata mutane su fahimta, sai suke ganin kamar 'yan Shi'a ne suna da matsala da daula da hukuma.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Mm. Da hukuma, haka ne.
Sai gashi wasu gwamnatoci suna amfani da ƙarfin tsiya kan 'yan ɗariƙa wurin hana su wazifa.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Musulmi ne a cikin makarantunsu,
Mm. Haka.
wazifa kawai suke suna zanna suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Shi ma wannan saboda wahabiyawa ba sa so, to bari su yi amfani da gwamnatin 'yan ta'adda, gwamnatin APC, su ma su hana su.
Mm. Shi ma ba eh. Mm. Mm. Sun hana. Kuma alhali.
Kaga kenan waɗannan mutanen idan su ma suka cije suka ce ba abin nan, za a turo waɗancan marasa aikin yin, waɗancan dabbobin sojojin da 'yan sanda su zo su kashe su.
Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Ashe kaga wannan tafiya ba tafiya ba ce ta an tare ma wani hanya.
Mm. Aha.
Tafiya ce idan suka lura da wasu mutane wanda suke ɗinke haɗe, ya za a yi su rusa su.
Mm. Na'am. Su rusa su, tabbas.
Sannan bari su yi amfani da mafi sharrin al'umma, su ne wahabiyawa, wurin ƙoƙarin su ga sun rusa waɗannan mutanen.
Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Saboda suna da dukkan imkaniya wanda za su yi amfani da ita.
Mm. Mm. Haka ne.
Su ne gidan rediyo, su ne za su anshi makarantun gwamnati wurin yin islamiyoyi, islamiyoyin mata, islamiyoyin kaza, ga su ana ta yi abubuwa da haka suke ta gurɓata al'ummai, suke ta gurɓata al'ummai.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Na'am. Mm. Ga, ga. Haka ne. Haka sai kuma a ta gina masallatai.
A ta gina masallatai,
Mm. Ana ta yin, ana.
a ta gina masallatai, suna ta ja mutane bala'i cikin al'umma kawai ba gaira ba dalili.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda suna ganin yawan gina masallaci a sunnancin ma da suke takama da shi, a sunnancin ma ba daidai ba ne.
Haka. Mm. Mm. Tabbas.
Ka zo ka samu area a cikin abin nan yanki guda, za ga masallacin juma'a uku, huɗu, wani sahun wani masallacin na cizon wani, kawai suna haddasa mutane bala'i.
Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske. Mm. Wato.
Amma su har kullum saboda masu mulki abin da suke so kenan, su ga mutane sun rarrabu, sun datsa kan mutane, yadda mutane rikici ya junansu ma ya hana su tsaya su tunani su fahimci zaluncin da waɗannan mutane suke na kwashe musu albarkar ƙasa.
Mm. Mm. Sun rarrabu yawa, sun raba kan mutane. Mm. Mm. Haka ne.
Haka ne.
Me yasa ba za mu yi tunani ba? A ce gwamnati wadda ta ce sunanta wadda talakawa suka zaɓa da katin waya sun zaɓe su, a kwashe 'ya'yan mutane a kai, a zo a yi awa 4 ana kwasa 'ya'yan mutane, amma a rasa wanda zai zo ya kwaci waɗannan yaran. Kuma har zama yanzu ba wani jami'in tsaro, kuma a rasa ina jiragen saman su, ina bindigogin su, ina Burutai.
Ba wani jami'in tsaro. Ƙwarai da duk ina wannan ƙarfin duk da suke da shi.
Ina wannan ƙarfin da ka je Zariya ka yi amfani da shi ya kai Burutai? Ina kuka sheka yake?
Ƙwarai da gaske.
Munafikin Allah. Suna ina? Ko ba su iya ba da labarin cewa ga Boko Haram ta zo da adda da kaza ma, shi yasa suka dira musu? Ko ba san inda suke ba ne?
Ai malam, abun zai ringa baka mamaki in kana irin wannan abun nan, saboda lallai abun abu ne wanda yake da cin rai. Dan da gaskiya duk mutum mai hankali wanda ya san abun da yake yi, in ya ji wa'innan abubuwan, to abu ne wanda za su ringa tada masa da hankali. Sabida yawa ya kamata ya kasance cewa su mutanenmu, mutanen Najeriya, lallai su gane irin wannan makirci da irin wannan dasisa da ake kullawa.
Mutane su fahimci wannan. Shugabanninmu na Najeriya, shugabanninmu na Afirka, ba al'umma su suke kishi ba.
Lallai.
Ya kamata mutane su fahimci wannan kuma su tashi da ƙarfin tsiya su an tama kansu 'yancinsu. In ba haka ba, gida-gida za su riƙa turo makiya suna yanka mutane. Gashi dai muna gani.
Na tabbas gashi nan shi
Abin da ya faru a Mambila, abin da ke faruwa garuruwa daban-daban, Zamfara ne, Kaduna ne, ina ne. Kamar shi wannan munafikin gwamnan wanda ga Kaduna ta ƙi gyaruwa, amma kullum gurin shi shine ya za a yi ya ga bayan 'yan Shi'a.
Ƙwarai da gaske.
Wanda insha Allahu azim ya kwantar da hankalin shi, 'yan Shi'a sai sun ga bayan shi.
Da izinin Allah ta'ala.
Sai sun ga bayan shi, sun ga bayan mulkin shi.
Haka ne. Kuma ai kamar yadda tarihi ya gabata, tarihi ya nuna, babu wani zalunci da ya zo ya zalunci ya tafi face ya girba abin da ya shuka.
To ya kamata mutane su fahimci cewa wannan shugabannin ba sa kishin al'ummarsu.
Haka ne.
Yanzu a ce sati nawa da kwashe waɗannan yaran, har yanzu ka ji wacce irin ƙasa ce wannan?
Haka ne.
Babu wani labari daga sai labarai marasa kan gado na ban dariya.
Babu wani bayani takamamme Haka.
A ce yana fitowa cikin jami'an tsaron Najeriya.
Haka.
Ba maganar shugaban ƙasa ba wanda dama ta kan sheki.
Ƙwarai da gaske.
Ba al'umma shi ya dame shi ba. Yanzu kuma dama rikicin siyasa shine da yake mutane ya kamata su fahimci 'yan siyasa nan. Garuruwan da ya daɗe bai je ba, garuruwan da aka kashe, aka yi kisan gilla tsawon lokaci, amma bai taka ba, bai yi magana a rediyo ko a talabijin ba, saboda yanzu sauran shekara guda siyasa, bai ma kai shekara ba, su ne yake gangara yana zuwa.
Ana zuwa, za a je kamfe.
Za a je kamfe. Su kuma saboda al'ummar kai ka rasa wace irin al'umma ce.
Ƙwarai da gaske.
Wani irin zukata ne ka ce waɗannan mutanen zukatan kankara ce suke da su?
Wallahi.
Saboda duk girman kankara da rana ta buge ta za ta narke.
Ƙwarai da gaske.
To haka al'umma, haɓa al'umma.
Ai za ka rasa yadda za ka siffanta.
Ya kamata al'umma ku motsa, ku fahimci waɗannan mutanen ina suka samu gaba na zalunci. Ya kamata ya zo ƙarshe.
Ƙwarai da gaske.
Ba magana ba ce ta 'yan Shi'a, ba magana ba ce ta wane da wane da wane. Waɗannan mutanen suna mana wannan abin ne domin su datsa mu, su hana mu idan mun kwanta bacci mu yi tunani, su hana mu idan mun je makaranta mu gane karatu, su hana mu komi saboda su samu dama kwashe kuɗi.
Tunani.
Yayin da asibitoci suke ɗaukar lokaci ba likita ko ba magani, ba motar ɗaukar gawa, idan cikin gari gobara za ta kama, wuta za ta ci ta cinye, amma a gari babu motar 'yan kashe gobara.
Ba mota 'yan kwana-kwana.
Amma shugaban ƙasa a wannan lokacin zai iya ɗaukar miliyoyin nairo, biliyoyin kuɗi, ya kai ɗan shi wani gari, wata ƙasa, a yi mashi magani, a ɗauko hayar jirgi a dawo da shi.
A dawo da shi.
Amma kullum mutane suna ƙoƙari in ya zo garinsu ko wani abu su bi shi, wasu ba takalmi, suna kaza suna kaza, Allah ke yi shi sai ya yi takwas.
Lallai abin daban daban.
Wani irin tunani ne al'umma mu suke da su?
Takaici. Haka ne.
Ya kamata mutane ga su da musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mafita.
Mafita.
Amma matsalar shine masu guga da zabaran al'umma su ne suka samu matsala, malamai.
Lallai Su ake amfani da su.
Waɗannan malaman ya kamata mutane su biji-biji da su, saboda ba su da wani amfani, yan neman kuɗi ne, kansu suke azartawa da zura su kan wani ma ko zura tashi ba ta ci.
Haka ne.
Ba wani girma ga mutumin da yake neman ya halakar da mutane.
Ƙwarai da gaske. Ba tunanin shi al'umma ba ne.
Ba tunanin shi ba ne al'umma, ba tunanin su ba ne al'umma. Mutum nawa asibiti nawa ke da kwai ba mu gani, mace nawa ke zuwa wurin haihuwa ta mutu ba jini.
Ta mutu. Lallai ko ba ɗaya ba ba biyu ba wannan abubuwan da suke faruwa.
Mutum nawa yake zamun matsaloli ga sanan sai dai mutu, matsala wadda take basita da karama, inda an ɗauki mataki cikin sauƙi.
Eh, ƙarama.
Shugabannin za su zo su lafta ma mutane ƙarya, amma an rasa mutum ko ƙwara guda wanda za a yi za su fito su tunkari waɗannan mutanen.
Haka.
Kuma mu ce muna wai manzon Allah muke bi. Ya kamata mutane su ga.
Ƙwarai da gaske.
Lokaci na da mu, Malam Abbas, idan muka tafi kan al'amarin da ya shafi al'amarin da ake cewa Free Zakzaki a Abuja, shiga Abuja.
Haka. Da yan uwa sai dai a yi ta musu addu'a, ba abin da za a ce musu.
Godiya kamar yadda na ce da jinjina ta musamman ga dukkan ɗan uwan da ya yi musharaka ta jiki ko ta ruhi ko ta aljihu
Haka ne. Na'am. Ko ta kowane yanayi.
ko ta wani irin ɓangare ga dukkan ɗan uwan da ya musharaka akan wannan abun da ya faru a satin nan da ya wuce.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Saboda 'yan uwa sun taka rawar gani wadda muke da tsammani fiye da wannan a nan gaba.
Ƙwarai da gaske. Haka ne, a nan gaba insha Allahu ta'ala.
Saboda idan muka lura da halin da ƙasa ke ciki da yunwa da talauci da maƙiya Allah suka samu ciki, amma 'yan uwa sun iya zuwa Abuja wannan.
Haka ne. Haka ne.
To roƙonmu ga 'yan uwa shine cewa yanzu Laraba biyu da ta wuce an shiga Abuja da yawa.
Haka ne.
Ko ba ka ba?
Haka ne tabbas.
Yanzu wannan Laraba da Alhamis an shiga Abuja shiga da ba taɓa yi mata ba. Roƙonmu ga 'yan uwa shine su yi sa'ayi su linka waɗannan mutanen da suka shiga aƙalla 10.
Haka.
Aƙalla linki 10 a shiga. Mahukunta su ƙara fahimta cewa Abuja Zakzaki na cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Abuja ta ɗauki, ta saurara, mutanen Abuja sun saurara wannan take wanda ba su taɓa ji ba na rera kiran ambaton Ahlul Baiti
Haka. Alaihimussalam. Na'am.
a cikin Abuja.
A cikin Abuja haka ne.
Dandazan 'yan shi'ar Ali sun gansu kuma sun isar da saƙo, kuma ƙat'an tabbas sun faranta ma Zahra salamullahi alaiha.
Haka. Wallahi haka ne. Wannan tabbas haka ke.
Tana tare da su, ta kasance tare da su a wannan wurin, kuma za ta ci gaba da kasancewa tare da su.
Haka ne ƙwarai da gaske insha Allah.
'Yan uwa su tsarkake zukata, a tsarkake zukata, mu guji kallon aibobin junanmu.
Haka ne.
Wannan illa ce wadda kuma ba inda za ta kai mu.
Lallai babba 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 illa kuwa.
Ma damar muna ganin illolin junanmu, to ba inda za mu, wallahi Allah ba zai kama mu ba.
Haka ne.
Amma mu tsarkake zukatanmu,
Haka ne.
mu tsarkake zukatanmu, mu kau da kanmu da dukkan komi. Idan kana tunanin abin da za ka iya yi, ka je ka yi. Kallon wancan ba naka ba ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shige maka gaba.
Ƙwarai da gaske.
Mun gani wannan jarabawa a cikin sabon manzo Allah ma, lokacin da wasu suke tunanin in sun je yaƙi za su samu ganima, ga yawan da suka je sai Allah ya jarabce su.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Sai Allah ya jarabce su, haka ne.
Kamar yadda muke Allah subhanahu wataala ya gaya mana tarihi ibara ne ga masu hankali.
Ƙwarai da gaske tabbas.
Kada ya kasance tunanin birge wani ko tunanin in je dan in ma wani darba ita za ta kai ni wannan wurin, to ya kamata ya fita da kanmu.
Haka ne.
Wallahi in ba haka ba miliyan 100 za su shiga ba ruwan Allah da mu.
Wannan haka ne.
Amma ƴan uwa su tsarkake zukatansu, su fuskanci Allah subhanahu wataala, su kau da kai daga dukkan komi, su tunkari maƙiyi ƙwara ɗaya, shine Buhari da 'yan kwamitin Buhari da karnukan da ke zagaye da su ne Wahabiyawa.
Ƙwarai da gaske. Subhanahu wa ta'ala haka ne.
Su fahimci waɗannan su ne kawai abin lakarinmu yanzu. Ta ko'ina ya kamata 'yan uwa Alƙalami ya canza.
Mm.
Kullum muna wannan kiran.
Mm.
Alƙalami ya canza.
Haka.
Su fuskanci maƙiya, ba ku fuskanci junanku ba.
Mm.
Ma damar kuka ci gaba da fuskantar junanku, babu inda za ku, kuma ba ruwan Allah.
Na'am. Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Kuma malam da muke tunani zai ci gaba da zama hannunsu.
Mm.
Amma mu tsarkake zukatanmu.
Mm. Haka ne. Shi ne shi.
Wannan zuwan masu zuwa su sati,
Mm. Mm.
masu zuwa su sati, in an je an dawo muzahara, ya kasance duk cikin satin nan aƙalla mutum ya sauke Alƙur'ani sau biyu.
Mm. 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 Haka.
Mutum ya sauke Alƙur'ani sau biyu.
Mm.
Wannan zai taimaka ma zuciya, zai taimaka ma ruhi.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Zai gina.
Ga addu'o'i da muke da su,
Mm. Mm.
a ta jefa bama-bamai ga maƙiya,
Mm. Mm. Na'am.
Allah jefa musu tsoro.
Mm.
Ku fito su gan ku a tsawo kamar mala'iku, ku yi kabbara su ruga.
Mm. Haka ne. Mm.
Wani imani ke sa wannan?
Mm. Haka ne. Sai an gina ruhi.
Amma ma damar kuna ci gaba da bugun junanku, ba wani abin da taimako da zai zo muku, ba wani taimakon da zai zo.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm.
Amma in kuka fuskanci Allah,
Mm.
kai ka ɗauka ni in ɗauka ni ne matsala, wancan ya ɗauka shi ne matsala, wancan ya ɗauka shi ne matsala, baya tunanin kowa sai kan shi.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm.
Yaya zai aiki domin ya gamsar da Allah subhanahu wataala.
Ana Allah, ƙwarai da gaske.
Duk abin da kuke yi ba malam kuke ma ba, Allah muke mawa.
Mm. Allah yake ma, ƙwarai da gaske.
Saboda malam murshidi ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Duk ƙoƙarin da yake yi ya kama hannunmu ya kai mu zuwa ga a'imma, ya kama hannunmu ya kai mu zuwa ga a'imma, a'imma su kai mu zuwa ga manzon Allah, manzon Allah kai mu wurin Allah.
Mm. Mm. Ya shiryatar da mu. Mm. Mm. Ya kai mu zuwa ga Allah ta'ala.
Saboda baka zuwa wurin kai kaɗai, ba zai yiwu ba.
Mm. Ina ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Mm. Ba zai yiwu ba.
To ka ji kai da kanka kake gogoriyon ka isa wurin Allah subhanahu wataala.
Allah ta'ala. Mm.
Shikenan. Kira na gaba,
Mm. Shi da yake saura minti 2 ne sai.
kiranmu na gaba shine har kullum masu yau masu hannu da shuni na cikin harka,
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
kullum muna kira mutanen nan su dibi Allah, su ji tsoron Allah. Waɗannan bayan Allah da ke Abuja, mutane na kwana da yunwa.
Mm.
Kana cikin gidanka kana kwance,
Mm.
ayyuka sun hana ka, kasuwancinka ba za ka iya barin dukiyarka ba, dama hannu ɗaya ba ya ɗaukar jika ko wancan su tare can, kai kuma ka je ka nemo mana kuɗi ka ba mu, mun kuma hukunta mu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Kai kuma ka. Mm. Mm.
Allahu akbar.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Mu ci abinci da dare mu bauta mu Allah, da safe mu fito mu amfani da wannan energy din da muka samu guda biyu
Mm. Ƙwarai. Mm. Haka ne.
na ibada da na abinci da muka ci, mu nuna mu azzalimai ba mu yadda ba da jagoran mu da kuke riƙewa.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Ruhi da gangan jiki. Mm. Na'am.
Kaga an ɗauke maka ta wannan, kai ma ka yi musharaka Abuja.
Mm. Ƙwarai da gaske. Kayan musharaka. Ladan na nan an sani.
Amma kana kwance gidanka, bayan Allah suna kwance da yunwa.
Mm. Mm.
In dai ba masu kuɗin mu suna son su raunata ƙarfin tafiyar da ake so a yi ba.
Mm. Mm. Lallai.
Wani shi ne abin la'akari.
Mm.
Yayin da kake kwance gidanka kana ci kana ƙoshi, ka yi tunani da waɗancan, musamman mafi yawan su yara ne da suke kwance da yunwa, kuma su fito da safe su zo su yi maka muzahara, su yi muzahara.
Haka ne. Mm. Mm.
Mutane su dibi Allah, su dibi abin da suke yi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ya kamata wannan soyayya ta zama ta zahiri da ta baɗini da kake nuna ma jagoranka.
Da ta baɗi ne, ƙwarai da. Mm.
Ka taimaka da abin hannunka, mutanen nan a ciyar da su, su ci abinci da daddare su tunkari Allah, da safe su tunkari makiya.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Abin da kawai kai mun kai mun wannan, Allah subhanahu wataala zai kasance tare da kai.
Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ka yi musharaka, ya yi musharaka, na yi musharaka, ta yi musharaka, kaga shi kenan.
Mm. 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 Duka mun musharaka baki ɗaya. Haka ne, to insha Allah malam.
Wannan dai kira ne wanda muke ta yi ga masu kuɗi, masu arziki, ba masu kuɗi ba nake son ci, saboda masu kuɗi suna iya tara kuɗi ko taya, amma masu arziki, muna kira ga masu arziki na cikin harkar islamiyya da ma duk mutumin da ya san haƙƙin ɗan adam, ba dole sai wanda yake cikin harkar islamiyya ba, to za ka iya ba da gudunmuwarka kuma zai isa zuwa ga su waɗannan masu waɗannan abubuwa.
Haka ne. Eh. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ɗan adam, ƙwarai da gaske. Mm. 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 Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wannan a taƙaice kenan. Da fatan mutane za su dibi Allah subhanahu wata'ala, su dibi abin da ya hau kanmu mu aikata.
Haka ne. Allah ta'ala. To haka ne.
Allah sa mu kasance cikin tabbatattu, ya kuma ka sa mu muna cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai yarda da ayyukanmu, kuma ya sanya mu muna cikin waɗanda za mu riƙa ganin aibin kanmu, mu daina ganin ayyuban wasunmu.
To ilahi amin. Haka ne. Mm. Ba na wasu mu ba. Haka ne.
Na'am.
To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ya ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, saboda ƙarancin lokaci yanzu za mu tafi hutu.
Kuma insha Allah mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Muna roƙonka da kyawawan sunanka, waɗanda ka ambaci kanka da su ta wajen ƙarfinka da sakayyar nan taka.
Ila ya biya.